Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa wannan yammaci na Lahadi, wanda shi ya daidai da 27 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 20 da
11.
A'a.
11. 11.
Wanda shi, a'a, dan dakata, wanne ne 27 din? Ba na boko ba ne?
Na musulunci.
To, ta juya. Na musulunci shine 11, 10 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya daidai da 27 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, domin ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun shiga sabuwar sura, kuma mun fara aya ta biyu, lokaci ya sha kanmu, sai na ce insha Allah satin da za mu shiga ma daura daga nan. Haka malam zai biyo mana daga farkon sura, sai mu daura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Idan ba a manta ba, a satin da ya wuce mun yi bayani dangane da waɗannan ayoyi da malam ya biya. Daga cikin bayanan da muka yi, mun yi bayani dangane da ita surar da kuma dalilin da ya sanya bayan an kawo suratu Yusuf ya zamto ita ke biye da suratu Yusuf a jerin surori. Dukkanin surori na Alkur'ani in kana bibita za ka ji cewa a cikin ayoyin Alkur'ani da ke cikin waɗannan surar akwai kalmomi waɗanda suka yi daidai da kalmar surar da aka baiwa ma'ana, in banda surori guda uku ko abin da ya kama da haka. Suratul Fatiha, a cikinta in ka ba za ka ji kalmar Al-Fatiha babu shi. To amma me yasa aka ce mata Al-Fatiha? Saboda li'anna biha iftutiha al-kitab al-Qur'an, da ita ne aka buɗe Al-Qur'ani, sai ya zamto ta ɗauki wannan suna na Al-Fatiha. Suratul Baqara, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Ali Imrana, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. Suratul Nisa, cikinta bayanan da suke da munasaba da alaka da mata ne galibi. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Tun daga nan ka ɗauka zaka ji wa yastaftunaka fin nisa'i. Maganan gado da ake galibi ta fi karkata zuwa ga maganan mata a hankalce da kuma ɗabi'a musamman irin tamu. Suratul Ma'ida, Suratul Ma'ida, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Suratul An'am, wa minal an'ami hamulatan wa farsha samaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn, da ire-iren su. Suratul A'raf, wa alal a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. Suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal. Suratul Tauba, laqad taba Allahu 'alan nabi wal Suratu Yunus alaihi salam, a ciki an ba da suratu kissar Annabi Yunus alaihi salam. Suratu Hudin alaihi salam, an ba da kissoshi na annabawa da dama, amma ita ta cancanci dai wannan surar suna na Annabi Hudu alaihi salam. Suratu Yusuf ba wanda zai yi tambaya game da wannan. Sai suratu Ra'ad, wa yusabbihu ar-ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Duk surorin galibi in ka za ka iya ciro sunansu a ciki, sai kaɗan daga ciki kamar suratul Anbiya'i, babu kalmar al'anbiya a ciki, amma ta ɗau ma'anar saboda an ba da labarin annabawa ne a ciki. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad, ba al-ikhlas a ciki, amma ma'anar saƙon da ke cikinta shine al-ikhlas. Duk surar da baka kalmar ƙarara ba, wannan an ka tattara da wuya su kai biyar surorin, za ka ga akwai ma'anar kalmar da aka bata a ciki. Wallahu ta'ala alam.
Wannan sura mun ce ana kiranta suna suratul Ra'ad. Ar-Ra'ad ayan na ciki, za mu je gare ta. Sannan ita ce sura ta 13 a jerin surorin Alkur'ani kamar yadda aka biya, tana ɗauke da ayoyi guda ɗaya ɗaya har guda 43 a lissafi na mutanen Madina. Amma a lissafin mutanen Basra da Kufa da ƙasar Sham da ƙasar Iraki akwai waɗanda lissafin su 44, wasu da biyar, wasu da shida. Ƙarshen lissafi dai shine ayoyi 47. Ubangiji ya ce alif lam mim ra. Mun biya waɗannan haruffa da yanayin yadda suke zuwa a Qur'ani, cewa surori guda 29 suka buɗe da irin wannan, ma'ana al-huruful muqatta'a kenan. Ana kiransu al-huruful muqatta'a ko kace al-hurufut tahajji. Alifin, ba'un, ta'un, tha'un, jimun har zuwa ya'un guda 28 ne. In ka raba su gida biyu kana da 14 kenan. To sai Allah ya zaɓi 14. In ka ɗauki surori 29 ɗin nan, za ka haruffan da suka buɗe da su ba tare da maimai ba sun tattara ne a haruffa 14. Wa yajma'u al-fawatih 14 ko 14, silhu suhairan man kafa'aka zashtahar. Waɗannan haruffan su ne waɗanda za ka haɗa su ba da waɗannan fawatih. Mun bayani cewa akwai waɗanda suke da haruffa ɗaiɗai, kaf, sad, nun, masu haruffa bibbiyu, hamim, ɗaha, yasin, masu uku, alif lam mim, masu huɗu, alif lam mim ra, alif lam mim sad, masu haruffa biyar, kaf, ha, ya, ain, sad, hamim, ain, sin, kaf, iyanan ya tsaya. Suna da miza, dukkanin sura da ta buɗe da waɗannan haruffa in ka bi za ka ga da an yi magana haruffan, abin da zai biyo baya maganan alkur'ani ne, magana alkitabu ne, magana ilimi ne na abin da qur'ani ya kunsa. Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitab. Suratul Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Suratul A'raf, alif lam mim sad kitab unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun. Suratul Yunus alayhi salam, alif lam ra tilka aya kitabun tilka ayatul kitab. Ko wancan kan sai da aka samu wannan da alif lam ra tilka ayatul kitab wallazi suratul Yunus
أنزل إليك من ربك.
ألف لام را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. بائر wannan je muke magana alif lam ra.
كتاب كان لم
تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى تلك آيات الكتاب الحكيم. سورة هود إتما هكا، سورة يوسف هكا، سورة الرعد ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب. Galibi in ka bi su zaka gani, in banda waɗanda muka yi istisna'i cewa malamai sun ce banda su ba wasu, suratu Al-Kahfi da kuma suratu Al-Ankabut da suratu Rum. Amma Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana cewa ƙarƙashin tafsirin su duka ya ce su ma an yi magana alkitab da aka ce ka fa ya ain sad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Kissar wa za a ba ma'ana? Zakariya da dan dan shi Yahaya, da kuma kissar Isa da Nana Maryamu. In ba dan alkitab ba, in ba dan wahayin da aka sauka alkitab ba, ya za mu samu labarin? Ba za mu samu ba. Surati Ankabut, alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Waɗannan da suka rayu min qablihim, ta ya muka samu labarin su? A cikin alkitab. Alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Wannan abin kun ba don labarin alkitab ya ban ba, bayan da za a yi sani. Ubangiji sai tilka ayatul kitab, waɗannan an ce tilka ismul ishara lil ba'id. Tilka suna ne wanda yake nuni da abin da ke nesa kuma ya zamto mu'annas, saboda ana magana ayat, kaga shi ma mu'annas ne, da sai ya zamto cewa an ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi ne na littafi, ana nufin waɗannan da zaka biya a yanzu. Wasu kuma suka ce da aka ce tilka yana nufin madi, abin da yake ya riga ya wuce ko abin da ya baya, yana nufin ayoyin da aka saukar a cikin Alkur'ani har zuwa lokacin da ake saukar da wannan suran ayoyi ne na littafi, inda wasu malamai suka ce ana nufin tilka yana nufin littattafan Attaura da Linjila da Zabura da ire-iren su, su ma ayoyi ne daga cikin ayoyin alkitab. Sai zanto alkitabi a nan a ammu min alquran, yana nufin kenan Lauhin Mahfuz.
Dan dukkanin littattafan da Allah ya saukar suna na rubuce a cikin Lauhil Mahfuz, daga bisani kuma ake sauko da su a kawo wa annabawa. Waɗanda suke wannan fassarar sun ce alkitab sai zamto al da ke wajen tana nufin al ce aljinsiyya, ba al ce al'ahdiyya ba. In ka ce al da ke wajen alkitab ahdiyya ce, to Qur'ani kake nufi. Amma in ka ce jinsiyya ce, yana nufin jinsin littattafan da aka saukar, jinsin Qur'ani, jinsi na littafin Attaura, Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa da ire-iren su. Wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq, wannan abin da aka sauka maka min rabbika, daga Ubangijinka, alhaq, gaskiya ne. Abin da aka saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce ƙarya ne, wasu sun ce ba wahayi ba ne, wasu sun ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wannan abubuwan da suke ce ma Alqur'ani asatirul awwalin da ire-iren su, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq, abin nan da aka saukan maka min rabbika, daga Ubangijinka, alhaq, gaskiya ne. Lafazin unzila yana nufin an saukar da shi daga sama, saboda duk abin da aka ce an saukar daga ina kenan? Sama zuwa wurin da yake kasa da inda aka ambata. Sannan kalmar unzila a nan ya nuna mana cewa inda Qur'ani ya taho sama ne, daga wurin waye taho? Daga wurin Allah. Wannan gabar sai ta nuni da ishara cewa Allah yana sama ne, haka ne? Unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna akthara an-nas. Da aka ce wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq gaskiya ne, yana wannan ya nuna Qur'ani babu ƙarya a ciki, duka Qur'ani gaskiya ne, ayoyin da ke cikin shi gaskiya ne, hukunce hukuncen da ke ciki adalci ne, yi na yi bari na bari, ba Allah ya saukar da su ne dan ya wahalar da mu ko dan ya cutar da mu, bal abubuwan da ke cikin Qur'ani ma waɗanda aka saukar waɗanda ke nuna rangwame da tausayi gare mu su suka fi yawa. Ubangiji ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, qala qad fa'altu, da ire-iren waɗannan ya nuna cewa Allah yana tausayin mu, yana tausayin bayan shi. Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayin bayan shi ne, yana tausayin bayan shi. A tausayi irin na Allah subhanahu wataala zaka samu mutum da zai ce Allah ɗaya ne, a samu wani a gefe ya ce shi kuma Allah ba ɗaya ba ne, wani ma ya zauna ya ce shi Allah ne, kuma Allah yana jin shi yana gani kuma ya ƙyale shi. In ba dan tausayi na Allah ba, Allah ba zai ba wannan ya faru ba. Yana daga alama na tausayi na Allah subhanahu wataala ya zamto cewa an yi sabo wanda ni da kai da ke da ke sauraro a yau in ka ji an yi irin wannan abin ba za ka bari ba, in dai kana da ikon zartarwa sai ka zartar da hukunci. Amma Allah yana na inna rabbaka labil mirsad, yana na madakata. An ban labarin wani abu da ya faru wanda yake zan iya kawo shi a daidai wannan gabar dan izina dan kuma wa'azi dan mu saurara, wala Allah wata iya ha udhunun wa'iya. In ce min wani bawan Allah ya samu labari ko ya wuce sai ya isko wata mata da 'ya'yanta a cikin yanayi na kuncin rayuwa, talauci, yunwa. Ko da ya wuce ya gansu sai bai ji daɗin yadda ya gansu bai bincika me ke faruwa, aka ce rayuwa ce ta kai rayuwa, Najeriya ta kai Najeriya kenan. Sai ya kira su ya taimaka musu, ya ba su kuɗi, ya ba su abinci, ya duk abin da zai iya yi. Bayan ya koma ya je yana ta tunani shi ko wani irin taimako zai yi, sai fara tuntuɓar masu sai da hatsi a garin shi cewa ba za ku iya rage farashin abinci talakawa su iya siya ba? Suka ce ai ba daga laifin su ba ne. Ya ce ba daga laifin ku ba ne, to shikenan ba matsala. Abin da ya gaba sai ya ware wasu kuɗaɗe maƙudai masu rai masu tafiya da kafarsu, ya je ya saro abinci kala daban-daban, nau'i daban-daban, sai ya karya mai farashi. Wannan ba karya farashi ba, lallan kwasawa da ɓaɓɓallawa ya jijji mai ciwo. Duk abin da zaka saya 2000 ya mai da shi 500. Ya ce kuma ba zai siyan ma masu kuɗi ba, talaka kawai zai siyan mawa. Kuma ya fitar da wani tsari wanda in zaka siya zaka siya iya abin da zaka ci yau da gobe ne, yanda dai ake gobe jibi in ka samu zaka iya dawowa ka siya. Ko da aka fara wannan abin suka zo suka same shi yan kasuwan hatsi suka ce kana karya mana kasuwanci, kana lalata mana kasuwanci. Kada ku manta ba sato waye ba, siyo waye da nufin ya aikin lada. Abin da ya faru a labarin da aka man ƙarshe an kashe wannan mutum, sai dai aka waye gari an yanka gawar shi, an yanka shi ya mutu. Talaka sai ya sha wahala, dan dole sai ya sha wahala. Kaga wannan wa kazalika har yau har gobe wannan rayuwar da muke ta ginu akan wanda ke bibita mai ke faruwa. Duk wanda ke son talaka ya ci gaba, duk wanda ke son talaka ya samu rangwame, za ka ga akwai suna nan to kai wannan za mu ɗau mataki a kanka. A talaka dole sai ka sha wahala. Kuma ga talakan shi ma yana son ya sha wahala. Me yasa? Saboda hanyar da bai samu sauƙin har yau bai binta, har yau bai binta. Allah ya ba mu ikon gyara. Walakin na aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane fa ba sa imani. An kawo shi da fi'ili mudari idan a nuna a duniyar mu ta yau ma haka abin yake, nan gaba da zai zo haka yake. Ba ce walakin na aktharan nasi lam yu'min, Ko lam yu'minu, ba su imani ba a baya, a'a, a yau, a da, a nan gaba. La yu'minuna, yu'minuna fi'li ne mudari alladhi yadullu ala al-hal wal istimrar, yana nuni da yanzu da kuma ci gaban gobe da jibi da shekaru masu zuwa. La yu'minuna, mutane ba su yadda, ba su imani, ba su gazgata, duk wa'azin da ake musu ba sa son ji. An kawo akthar ismu tafdil dan a nuna fifiko, wanda kamar yadda muka faɗi satin da ya wuce, mafi yawanci cikin magabata, Imam Umar dan Khattab an ce ya saurari wani mutum yana sallah a masallaci, ya gama sallah sai ya daga hannu yana cewa Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al-qalil, Allahumma ja'alni min al, ya Allah sanya ni cikin yan kaɗan. Umar ya ce kamar ya yan kaɗan, wannan ce irin addu'a ce, wala taj'alni min al-kathir, Allah kaka sanya ni cikin masu yawa. Umar ya tambaya ya ce me wannan, me kake nufi? Ya ce na ji a Qur'ani duk inda Allah ya ce walakinna aksaran nasi, sai faɗo kalma mummuna, la yu'minun, la yashkurun, kafirun, zalimun, kazibun. Amma kalil ɗin su ne masu hankali, masu imani, masu tausayi. Ya ce sai na ce Allah sanya na cikin yan kaɗan ɗin, kaka sanya cikin masu yawa ɗin. Allahu allazi
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Ubangiji ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allahu mubtada ne, alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin shine khabar. Allah shine wanda ya daga sammai, sammai guda bakwai. Anan bai ce guda bakwai ba, amma ya tabbata man da guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah ya ce sammai guda bakwai ne. Wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Sannan waɗannan sammai guda bakwai a kwanaki biyu Allah ya halice su, ko dai kwanakin mu irin na duniya ko kuma kwanaki irin na lahira. Kwanaki irin namu na duniya su ne wanda muke gani a yau, amma su ma sun kasu gida uku ne. Akwai kwanaki irin na zamanin annabi da suka wuce, akwai na zamanin mu na yau, akwai zamanin tashin kiyama da zai zo. Zamanin manzon Allah dare da yini suna da tsawo, suna da albarka. Zamanin mu na yanzu ga nan, ban sani ba ko in na faɗi ko ni dai da wayona na san lokacin da daga sallah azhar zuwa la'asar akan daɗe kafin la'asar ɗin da zo, za ka yi abubuwa da yawa. Amma yanzu aka yi azahar ka koma kasuwa mintuna kaɗan, bulƙita kaɗan, sai ka ji kawai ladani ya ce la'asar ta yi. Kankace mai neman zo nan wajen magarba ta yi. Har wani lokaci sai mutum ya gani to ai shi daga azahar zuwa la'asar kwastoma biyu ne kawai fuska shigo shago, ko la'asar ta yi. A irin wani lokacin ba albarka. To nan gaba kuwa shine lokaci ma zai zama mara albarka sosai. Manzo Allah ya ce tashin kiyama kan ya zo za a yi lokaci wanda yake ba shi da albarka. Manzo Allah ya ce rashin albarkar shi sai ta kai shekara sai ta dawo kaman wata ɗaya, wata sai ya dawo kaman sati, sati sai ya dawo kaman yini ɗaya, kwana ɗaya kenan 24 hours. Sannan yini ɗaya sai ya dawo kaman sa'a ɗaya. Haka mutane za su dinga rayuwa fit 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 fit. Yaushe muka yi Ramadan? Yaushe muka yan sauran wata nawa ya rage wata Ramadan? Wata 7 ko abin da ya kama da haka. Kaga wata 7 yanzu na faɗe shi haka, ka jira ka gani, yanzu za ka ga yanzu nan da nan an wuce lissafin. Da haka Ubangiji ya ce mana ya halicci sammai a kwanaki guda biyu, kasai ya halicce su a kwanaki biyu. Sannan abubuwan da muke rayuwa da su a nan duniyar na kasai an sa musu waɗannan ababen: duwatsu, tekuna, rafuka, lambuna, albarkatayya, zinari, gwal, diamond, tsirrai da duk abin da za a ribata da abin da za a amfana da shi a wannan duniyar, shi ma a kwanaki biyu. Kwanaki nawa kenan? Biyu biyu biyu, shida. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. Kwanaki shida.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su a kwanaki 6 gabaki ɗaya, sammai da kasai da abin da ke cikin duniya. Da haka Ubangiji ya ce waɗannan sammai guda bakwai ɗin, lokacin da Allah ya halicce su, asalin su a cura suke guda ɗaya, wuri ɗaya. Daga bisani Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce su rabu su zama guda bakwai. Wannan ta buɗe, wannan ta sama, ta sama wacce muke iya kallo ta tsaya inda take, sama wacce take ta biyu kenan, da ragowan sammai ta uku, ta huɗu, ta biyar, sai suka rabu da ta ɗaya, suka bar ta inda take, sai suka ƙara elevating zuwa sama. Sai suka je inda Allah yake, sai suka tsaya, daga nan suka falle kuma daga cikin ta biyu suka bar ta inda take, suka ƙara ɗagawa, haka suka rabu da bakwai. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Haka wata aya ta ce, a ɗaya daga cikin fassarar da aka yi, aka ce asali da a haɗe suke, sai Allah ya rarraba su. Ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Da Ubangiji ya raba sammai sun zanto guda bakwai. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzo Allah yana cewa waɗannan sammai ɗin daga nan duniya ba in ka tashi za ka sama ta ɗaya tana da shekaru 500. Manzo Allah bai faɗa wani irin abu ba, a jirgi, a mota, a babur, a jaki, bai faɗi, ya ce tafiyan shekara 500 ne. Duk wanda ya hau jirgin sama ya tabbata wannan abin da muke hangowa mun yi haka ba sama ba ne. Dan kawo jirgi za ka ƙasar waje ko nan da Kano, da ke nan da Kano ba za a tashi sama sosai ba, za a tafi zarko da kada a wuce. Ana tafiya domestic flight ne wanda ne yawo kasa kasa. Amma asalin flight wanda yake international, in ka tashi za ka bar ƙasashe kafin ka je kusa da za ka je, musamman inda za ka tashi za ka je China ko abin da ya kamata, ka can sama ake yi sosai. Nan ne za ka ga mun wuce hazo na ɗaya, mun wuce hazo na biyu. Kuma duk da haka an kare ka za ka rinka hango sama ga ta can ya yanzu zaga ba ɗau tafiya shekara 100 ce. Inda za ka je inda sama take ka kwankwasa a buɗe, tafiyar da za ka yi ka ratsa ginin ta ginin ta kana shiga ƙofofi ƙofofi iri ɗaya ne ta za kuma da nan zuwa kaga 1000 kenan, to haka ta biyu 2000 har zuwa ta bakwai. Tafiyar in za ka yanzu sama da bakwai kana da shekaru 7,000 a karan ƙwallo. Amma kuma a halitta ta Allah, Ubangiji ya sanya mala'ika yana zuwa tun daga sama, in zai taho ya kawo sako, zai zo ne a mintuna ‘yan kaɗan har ya ƙara so ya kawo. Ya abin yake da abin Allah shi ya sani. Amma Allah ya hore wa mala'iku wannan tafiya suna yi da lokaci wanda yake ɗan kaɗan. Ta'ruju al-mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu indakum, gwargwadon yinin tafiyar da suke a wurin ku 50,000 sana, shekara 50,000 a wurin ku, amma su suna yi a yini da ya san gama wannan tafiya. Allah ya sa mu amma dan mutane yadda ake sun saba ya Allah, maganar saba wa Allah, maganar tsallake doka Allah, wallahi ba ta taso ba. A ta taso mutane za su tsaya, kowa zai tsawaye ne fa inda an fige wa nabi. Inda aka ce bawa Allah ya ce ka tsaya ne, ce subhanallah, akwai wanda ya ce ya tsallaka, ni ba zan tsallaka ba dama. A ce mai gawan sai ya tsallaka ce, amma malakum la tarjuna lillahi wa qara. Kuma ku ganin girman Allah, Allah ya ce ku daina kaza, ku daina kaza, amma sai ciki kuma ba za a haɗu. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه إن ربك لبالمرصاد. Yana zuwa ga malaka kuma za ka zo. Bal ya ma ce ka zo, wala kadi ji'tumuna furada, hakika za ku zo mana one by one by one, kamar khalaqnakum, kamar yadda za ku zo duniya nan din rana ɗaya ka yi lokaci ne daban-daban. Allah ya ce a haka za mu koma. Kamar khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kun gidaje, motoci, shaguna, babura, dukiya, kuɗi, banki. Allah ya ce duk ba za ku zo wannan abun ba, za ku zo ne single. وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Zaka Ubangiji ya ce rafa samawat bi ghairi amalin, wannan saman da kuka je girman su da waye su da faɗin su da nauyin su da abin da Allah ya bari a cikin sammai, abin da ke cikin sammai, mu abin da muka sani kawai shine mala'iku, sai annabawa waɗanda manzo Allah ya tabbatar mana ya gan su lokacin da yayi mi'raji. Amma bayan nan me muka sani da ke cikin sama kuma? Ba wani abu da za mu sani sai in abubuwa sun zo ne na nasi, kamar aljanna tana cikin sama. Sannan wasu sun ce sama ta huɗu, sun ce a aljanna tana sama ta bakwai. Dan an ce inda Sidratul muntaha inda ha jannatul ma'wa iz yaghsha sidra ma yaghsha. Ire-iren waɗannan ababen da nasi karar ya faɗe su, za mu tabbatar cewa eh akwai su a sama. Amma nan ƙasar inda muke rayuwa nan ne muke da ilimin abin da muke gani yake. Ko a nan duniya kake ko kai waye da kai sada ce kai yanzu a iya ciro mana mutumin da ya ba ƙasar da bai je ba a duniya. A tarihi mutum da ya kace ya yi wannan shi ne duka ne.
An ce shi ba ƙasar da bai je ba, ya gama hutar rana, ya gama faɗar rana, which means ya zagaya ko ina gwagwadon. Hatta idza balaga maghrib ash-shams, hatta idza balaga maghrib ash-shams wajadaha tadrubu fi aynin hamiya wallahu ta'ala a'lam. Ubangiji to waɗannan samai guda bakwai ɗin ya ɗauka duniyar su, ya ɗaga su, rafa samawati ya ce bi gairi amali, ba tare da wasu tira ko ginshiƙai filas ba wani abu ya yi. Tarauna ai saman ga nan kuna ganin ta, amma akwai nuna mana. Fasara da farko ya wasu ce bi gairi amalin tarauna, ba tare da wasu ginshiƙai waɗanda kuke gani ba, ginshiƙan akwai amma ba kwa ganin su ai. Wasu da ce a fasarar ne farko shi asali sama Allah ya ɗaga, ya ɗauka da ganin ta ba tare da ginshiƙi ba, ko da akwai ko babu ido bai gani, a'a babu, inda akwai da mun gani. Iko na Allah ne kawai yake ta. Inna Allah yumsiku samawati wal arda, Allah shi ke riƙe da sammai bakwai ɗin da ƙasai bakwai an ta zula, yadda su rushe ba su faɗo ba. Wala in zalata, Allah za su rushe a irin rukun da Allah ya musu ya ce ga sanan sun taho. In amsaka kuma wa zai iya yi min ahadi, kowa ya duk ƙarfin shi da hikimar da dabara technology min ba'dihi, wanda ba Allah ba wani ne. Kuma amma ana ta saba ma Allah sai innahu kana haliman, lalle Allah mai juriya ne, yana da haƙuri ai ta abubuwan da ya hana, amma kuma ga saman da ya ga ma ya sako da to bai sako ta ba. Ghafuran, ya yi zaburar da mutum don dinga gafara, da duka ya tuba da mai gafara ne shi. Wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi, inna Allaha lin-nasi la'ufur rahim. Ubangiji shi ke riƙe da samai, bai bari sun fado mana dan su halaka ko su cutar da mu ba. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riƙe samai, ya ɗaukaka saman su kuma tarawna su mastawa ala al-arshi, sana Allah sai daidaita kan al'arshi. Malamai suna cewa istiwa'un yaliqu bi jalali, daidaito irin wanda ya dace da zatin sa subhanahu wa ta'ala. Ga ni na zauna kujera na daidaita, ciyaman ya daidaita, wancan ya daidaita, ko kun zauna ku a inda kuke, duk kowa ya zauna ya daidaita. Ma'anar ka daidaita shine ka yi balance. An ce al-istiwa abin da yake nufi ka zauna ka yi balance. Haka ne wanda Ubangiji a Qur'ani akwai ayoyi da ya faɗa mana cewa istiwa yana zuwa da wannan ma'ana ga mu halittu bayi, ko kuma shi ya faɗi a wani bayani da yake. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce هو الذي جعل لكم لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Dabbobi da muke hawa a zamanin dabbobi masu rai ko kuma dabbobi wanda suke na zamani, babur, mota, ba mashin, jaki, rago, doki, idan mutum ya hau aiki ya daidaita ko yana ce ga addu'a nan da za ku wa naqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha. Zala yake hadisi yana cewa alhamdulillah alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Wannan Ubangiji ya godiya ta tabbata ga Allah da ya hore mana wannan dabbobin da muke hawa. In ba dan horewa Allah ba, raƙumi, doki, ya zai saka wuce ga inda kake so ka zama doki. Wallahi in ba horewa Allah ba za ka iya. Mun yi misali da na karatu, shanu ka fita kiwo daga nan ka je Kawo ko ka je Zaria ka yi kiwo ka gama, za ka iya musu su dawo gida, ɗaya kawai ta kwanta ta ce ba zan koma. Ya za ka yi? Sauran duk sun ce mu je mu mun da ɗaya ta makare ta ce ba zan koma ba. Wani cikin ɗalibai sun ce wala nan gaban ban sani kawai. Da yake bai ba na bai san me ake nufi. Ka taho gaban saniya guda ɗaya? Kuɗaɗe ka bari malam. Kuma ma wasa yake yi shi ma. To ya dawo gida ya ce da ya kuma ya bata guda ɗaya yau, gobe ɗaya ma ta ce ba za ta koma bai bata. Dan an san aka samu wata shida aka haka ba zai bar su. Waɗanda ke wasu ma suka san cewa yana su wasu na makalewa su ce ba za su koma ba, ai har kai shari'a ne. Saboda duk wanda sun ba za su je ba a wannan daraja a wannan ko a musamman wannan yanayin da ake. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya hore mana waɗannan, haka Allah yake faɗi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce dangane da Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da aka yi ruwan tufa da yake bai dasawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki. Alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Zastawaita anta wa man ma'aka, idan kun daidaita akan wannan jirgin ruwan kai da waɗanda ke tare da kai, fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Ubangiji ya ce dangane da Annabi Musa alaihi salam, falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Ya daidaita na wanne yana nufin alkamal shine mutum ya kai shekara 40 ko kuma ya kai shekara 30, ƙarfi ya zo, duk abin da ake buƙata za a iya yi.
To shi ne wannan istiwa'u, shi ma yana zuwa da wannan ma'ana cewa balaga wa kamula. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani ayoyi daidai guda bakwai cewa ya tafi da kan al'arshi, ayoyi guda bakwai. Ayar farko cikin suratul A'raf: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Wuri na biyu cikin suratul Yunus: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Wuri na uku shi wannan sura da muke magana yanzu: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. Wuri na huɗu cikin suratul Taha يأتي الرحمن على العرش استوى. Wuri na biyar cikin suratul Furqan: الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. Wuri na shida cikin suratul Luqman da Allah yake cewa الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة لكم. Sai wuri na ƙarshe, wuri na bakwai kenan, inda Allah yake cewa huwa alladhi khalaqa as-samawati fi suratul Hadid: huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama' wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wannan wurare bakwai Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi ne, daidaito irin wanda ya dace da shi. Malamai suka ce cikin mala'iku ba wanda ya taɓa ganin Allah. A cikin mala'iku sun ce ba wanda ya taɓa ganin Allah. A cikin mutane an yi saɓani dangane da mutane annabawa, an ce sun ga Allah ko su gan shi ba. Mutum na farko shine Annabi Adam alaihi salam. Duk wanda ya bi tarihi da silsilar halitta Annabi Adam zai fahimci wani abubuwa da ke nuna cewa Annabi Adam ya ga Allah. Lokacin da Allah, hadisin da Allah ya ce lamma khalaqa Allah ta'ala Adam alaihi salam masaha zaharahu. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, sai Allah ya shafi gadon bayan Annabi Adam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam ya kasance ga yana wa quluhu 60 zira'an, yana da tsawo zira'a 60 tsawon shi. Shi ba jariri aka halicce shi ba, ba yake ba haihuwa ba ne. Lokacin da aka halicce shi aka zo ana busa mai numfashi rai, an tara mala'iku. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. In ka bi isa zaka cewa ga yana an zo za a busa masa numfashi. Lokacin da ana busa masa numfashi yana shiga ta kan shi wasu rasu da ya fara tahowa yana tahowa, lokacin da ya zo ya buɗe idan shi yana ta tahowa ya zo wuya ya zo da ƙasa ne, duk inda ya gitta ya wuce numfashin kenan ko ran shi, duk inda ya gitta sai zamto da ƙasa ne, yanzu ya zama tsoka da nama da jijiyoyin da ke wurin da duk abin da yau a halittar ka kake gani, amma asali da ƙasa shi. Allah ya saita komai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Aka zo aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Da haka wannan maganar da haka suna cewa Annabi Adam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mutum na biyu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aisha matan manzon Allah ta ce ni ce wacce na fara tambayar manzon Allah, wai ka ga Allah lokacin da aka je da kai sama? Yace nurun anna arahu, ya ce haske, hasken da ke fadar Allah, hasken da ke wurin yayi yawan da ta ya zan in gan shi. Abdullahi dan Abbas yana cikin waɗanda suke cewa annabi ya ga Allah. Hujjojin da ya kafa kuma hujjoji ne na nassoshi, yake cewa Ubangiji ya ce da Annabi Musa alaihi salam dangane da waɗanda suke cewa Annabi Muhammad bai ga Allah ba, suka ce ai Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salam lan tarani walakin inzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Haka idan Allah ya ce da Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, manzo Allah yana cikin ulul azmi minar rusuli, Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani. Ka duba matsayi irin na Annabi Musa a annabawa, ba annabin da suka yi magana da Allah, suka yi magana, aka yi ta magana, aka yi tafiya, aka wa kallama Allah Musa taklima.
Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, ko wanda a cikin su yayi magana da Allah. Ta kai lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa ya ce izra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Bayan an je Allah ya magana da Annabi Musa ya ce inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun yakadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda وما تلك فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي كما أن موسى yana biyan bashi. Allah ya yi ta magana tun farko. Annabi Musa ya ce me a hannunka? Ya kamata Annabi Musa ya ce sanda ce. Amsa ta fito. To amma Allah ya yi magana da yawa, Annabi Musa ya ji daɗin zance. Ka kawai kai a yanzu mutumin da duk duniya shi ka fi so, sawa'un namiji ne ko mace, sai ka ce ka shekara 40 ba ku taɓa haɗuwa ba, kana dai ta tunanin yaushe za a haɗu, kawai sai gashi kun haɗu kuna magana, ya natsuwarka da jin daɗi. To ba mutumin da ka fi so ba, wannan mahalicinka. Magana da Allah ya wuce magana wasa, abin ba za ka iya suranta yadda yake ba, ko ba ka ba? Shi yasan ya yake cewa ganin Allah ranar tashin kiyama, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wannan ziyada da aka ce ai ganin Allah take yi, kuma ta fi shiga aljanna daɗi. Ka ga Allah, wa ke maganar shiga aljanna kuma? Ai ganin tunda kake kana ta sallah, duk abin nan da muke yi a shiga ka kaga Allah. Wannan abin da me zai kwatanta? Ba zai kwatanta da komai, ya fi shiga aljanna daɗi shi wannan ai. Shi sanya a bayi akwai waɗanda sun shiga aljanna so ɗaya za su ga Allah, daga ranar ba su ƙara ganin shi. Haka wasu nasosi suka nuna, inda aka ce waɗanda suka yi da'a ga Allah gwargwadon da'a, da'a mai kyau, da'a mai kyau, duk sati kwatankwacin sati na duniya ran juma'a za su dinga zuwa ganin Allah. Wallahu ta'ala alam. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ba tsallake. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita akan arshi daidai duk wanda ya dace da shi subhanahu wataala. Wannan ayoyin suna magana istiwa'i ne, amma ba suna magana akan uluwi ba. An ce uluwi kuma na Allah ya kasu gida daban-daban. Akwai uluwu zat, akwai uluwu sifa. Allah sifofin shi madaukaka ne. Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, Allah mai mulki ne, mamallaki ne, al-malik, al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar. Sifofin Allah madaukaka ne subhanahu wa ta'ala. Sannan uluwu zat, zatin Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki ne a hankalce, a nassi, a hadisi, duk ko ta ina ka biyo, har wanda ba musulmi ba ya yarda cewa Allah yana sama. A yau a mutane duk wanda ya kuɗi gidan sama yake ko gidan ƙasa? Galibi ya kai gidan sama yake ko ba gaba? Wani mawaki yana cewa wai wannan abin da masu kuɗi suke yana bani haushi. Aka ce mai me yasa? Yace a duniya ba su ban mu ba sai da suka bambanta tsakanin mu, sai su gidan sama su daga sama. In an je makabarta an kai su ma ba a barin sa sai an dan daga kabarin su yafi namu tsawo. A zuwa dan yi wani kwaskwarima, a dan yi wani gini, a dan yi wani, sai a dan sassamo wasu fararen duwatsu a sa. Me amfanin fararen duwatsu ga wanda ya rasu? Ba su da wani amfani, ya riga ya mutu, wannan an kai shi. Ɗaya daga cikin magabata ya zo rasuwa yana da sabon tufafi, sai ya fahimci da rasuwa ta matsu, sai ya ɗau wannan sabon tufafin sai ya miƙa kyauta, ya ce a ajiye wancan mai datti. Aka ce me yasa? Ya ce saboda masu rai sun fi buƙatan sabo, ni tafiya zan yi, ku banni da tsohon, in na rasu a lulluɓe ni da shi. Har wani malami na je yana kwatance sai in kana tunanin talauci kai talaka ne, to ka sani kai ba talaka ba ne, saboda a cikin sabon manzon Allah an samu Mus'ab bin Umair, ya fi kowa talauci. Da ya rasu aka zo binne shi, in an ja likkafanin haka sai kan shi ya fito, in an ja shi ta can sai kafar ta fito. Likkafan wannan ya riga ya rasu, likkafan da za a rufe shi ya kasa rufe shi, ba wani kuma. Kai ko he mun siyo sabo, ka kwantar da hankalinka, za mu siyo cikakke, he mun nannaɗe ka ta ko'ina ma rufe. Wani yana cewa in mutum ya rasu saboda shigantakan mutum ba a kai shi kabari haka, sai an sa wata igiya an da daurewa kuma. Wai ka san dan adam da kake gani fa, shi yasa sai an da daurewa kai ya taso. Ba wani tasowa sai dai dama in ba mutuwa yayi ba, in mutuwa yayi ya taso ya je ina, in ma ya taso mai da shi za a yi, in ma ya taso mai da shi za a yi. Malam Rabu da ya ba mu labari a can wani gari da ya karatu, ya ce an taɓa yin mutuwa amma gawar ta taso ta dawo da daddare. Lokacin ka an yi wata annoba shekaru 28 baya haka ko zuwa 31 da biyu, an taɓa yin wata annoba na amai da gudawa, aka dinga rasuwa ko sun kusantar lokacin. A wannan lokacin mahaifiyata ta rasu.
Lokacin unguwanmu zan iya cewa ba layin da ba a zaman makoki, ba wannan layin. Kawai malam yawa waki ake ta kaiwa kawai. Ah, ko nan shekaru 5 baya da suka wuce ba an yi cizon sauro ba asibitin Dutse nan, sai da ya zamto wannan maganan gado, kowa a gidan shi ma kawai gidan shi ya zama asibiti. Kowane gida ka je ba lafiya, cizon sauro aka ce jinin mutane da ya ciji mutum sai ya ƙonar jinin. Wannan lokacin ma ya bamu labari da aka binne mutumin nan, aka je aka gyara, aka yi komai, aka binne shi, aka yi addu'o'i, aka dawo aka zauna. Ana nan ana zaman makoki, bayan magariba an dawo an zauna ana zaman makoki. Shi ko bawan Allah can ba Allah ya dawo mai da numfashi ba, dogo su ma yake. Ko da ya farfado ya dawo sai ya ji shi a rufe, ji ba iska, he gumi yake. Ya ce to nan dai da alamu kamar ɗakin nan da ake ba da labari ne. Ya ji shi a lulluɓe gaba ɗaya, ya jira, ya jira, yana jira, yana ta nishi fa, zufa zufa. Shi ma bai ji mala'ika ya zo, ya ce kai, waɗannan ba da alamu binne ne suka yi, ba mutuwa ne ba. Ya sami yaƙinin haka sai ya ce to in na tsaya fa zan mutu a cikin nan. Da yawan mutane kuna kai su, wallahi akwai waɗanda ko a ciki suke ƙarasawa. Shi sa ba yawanci za ku wasu waɗanda suka yi boko ba su gaugawan kai mutum in ya rasu. Amma mu a musulunce dai ba haka annabi ya ce ba. Ababe guda uku ba a musu jinkiri. Idan mace ta samu mutumin kirki ya zo manemi aure, in dai mutumin kirki ne, kada ku tsaya jirawa sai ai bata gama digiri ba. Kun ga in ya wuce wannan mutumin kirkin za ku yi wasa. Wani lokaci na kirki da wuya ya ƙara dawowa. Sauran da za su yi ta zuwa za ku ga ba su yi ba, ba su yi ba, ba su yi ba. Sai na biyu shine mutumin da ake bin shi bashi, in ban manta ba, aka ce da ya samu dama ya sauri ya biya. Sai na uku shine gawa. Lokacin da ya zamto mutum cewa gawa mutum ya rasu, kada a tsaya wani jinkiri. Manzo Allah ya ce ku sauri ku kai shi. Da haka wannan bawan Allah ya fara tunani, sai ya fara motsi da jikin shi gwargwadon ƙarfin shi, gwargwadon iyawan shi, ya ta binnan Allah ya kaddara zai rayu. Malam ya dan buɗe wannan wurin. Kana lokacin ba damuna ba, lokacin damuna ne ƙasa take da nauyi. Lokacin abin ya buɗe, yana buɗewa ya fito ya waiga ya gan shi tsakiyar makabarta malam da daddare. To yanzu ya zai ya dawo gida da wannan likafanin? Ya fara tunani, ya ce to dai ba zai kwana a nan ba, kuma yanzu ba zai iya gane dare can ƙarfe nawa ne, amma ga mutane can suna ta gittawa gefen gari. Haka ya dan dai buɗe fuskar shi, ya rufe al'aurar shi da kyau, ya ƙara so gida ba takalmi. Ko da ya zo gida ana ta karɓan gaisuwa, yana zuwa ya sallama ya ce salamu alaikum wa rahmatullah. Ka ga mazan mutane, mazan aure fa, wasu cikin gidansu suka yi, matan aure na gida suna ta zaman makoki, suka ga maza sun kai, namijin ya shigo gida matan aure na ciki, su ina suka yi su kuma masu shiga ƙarƙashin gado, mazan wasu da matan wasu duk an shiga. Wai me yake fa? Nace ya dawo. Waye ya dawo? Tun da ya rasu ya dawo, aka ce ya dawo. An ce malam ya ce wallahi liman ne kawai bai gudu ba. Liman ya yi wannan bayan Allah ba na yau ba ne. Liman ne kawai ya zauna ya kallon shi ya ƙara so ya ce zauna daga nan gefe. Ya ce kai, ya miƙo ya ce dakata tukuna. Me ya faru? Ya ce ba mutuwa ne bar a kara makallahu. Kun je kun binne ni su ma na yi. Kuma kai ɗin ne ya ce. Ya ce ka taɓa ni ka gani. Ya ɗan jaraba dai shi ne wallahi. Ba fatalwa ba ce. Aka leƙo ta wando. Waɗansu ta katanga sun fita sun wuce. Duk an wuce. Aka yi fira shi da liman dai daga nesa wasu suna layin gaba ɗaya kowa ya gudu. Tsaya to zai shiga gida yanzu bara ya shiga ya canza kaya. Matan gidan suka ce a ku yi sauri ku kulle gidan nan, wallahi ba zai shiga ba. Aka zo garam aka kulle, ya dinga ya ce ni ne liman yana cewa ku yi haƙuri ku buɗe, shi ne suka ce wallahi ba nan gidan ba. Aka yi aka yi suka ce wallahi ba zai shiga gidan nan ba. Liman ka je da shi ku kwana a gida, gobe ka dawo mana da shi, za mu tabbata shi ne. Liman ya ce ai ni ma ba zai bi ni gida ba, amma mu je dai a buɗe masallaci ka kwana a masallaci. Da safe in mun ganka kaga kai ne. Ce to aka je aka kwana. An tabbatar ya wuce aka buɗe gida, waɗanda ba su wuce ba suka fito, wasu takalmansu sun babbace ne. Aka wuce aka je ranan kowa ya kwana a gida, firar da ake kenan. Kai wannan irin abu ne haka. Da safe da asuba aka zo aka gan shi ga yanayin, aka miƙo mai kaya masallaci yasa da asuba aka yi sallah, mutane suna ta mamaki ya mutu ya dawo wannan. Sai da ya haifi yara uku ko huɗu mala ya ce sannan asalin mutuwa ta zo mai.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Mutuwa rubutaccen abu ne, wallahi lokacin shi in bai yi ba. Inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i anna nafsan lan tamuta. Mala'ika Jibrilu ya sanar da ni, inji manzon Allah, ya ce ya sanar da cewa ba wata rai da za ta mutu a nan duniya hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Ba wani rai da zai mutu face arzikin da Allah ya rubuta zaka samu sai ka gama an san shi complete, wa ajalaha kuma sai time yayi. Ba wani wanda ya sai gaggauto ma shekara 3 ya rage kawo ta yau ya ce sai ya kashe ka yau, ba zai iya ba. Fattaqullah, da haka ko mutane ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab. In kuna neman kuɗi a kasuwa, a ofis, a siyasa, ku dinga kyautata neman kuɗi, ku dinga neman halal, ku daina gaugawa na kawo haram. Ita haram ko ka neme ta ko kada ka nema, abinda Allah ya rubuta yau zaka samu. Ya rage ka jira Allah alƙawarin da ya zai zo ma a halal. Allah ya alƙawari, wallahi tallahi billahi azim. 'Yan siyasa ku tambayi malamai, arzikin da Allah ya rubuta za ku yi, wallahi ko ba ku ibi kuɗin ƙasa ba, wallahi wannan kuɗin sai sun zo muku ta hanyar halal, saboda Allah ya riga ya rubuta sai kun yi wannan arzikin. Amma sai ya zamto kun juya abin da Allah ya tsara, kuna yin arziki ta hanyar kuɗin talakawa, wanda wannan ba zai tafi a haka ba, Allah sai ya tambaye ku. Kuma billahi azim ku tambayi malamai za su faɗa muku, in kun yi haƙuri wallahi na halal sai ya zo muku, wannan mai yawan kuma da kuke gani. Ma yadda da wannan abu ne wanda yake sai wanda yake da fahimta da karatu kila. Allah ya sa mu dace. Thumma stawa ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara. Na yi magana cewa dangane da abin da ya shafi ulu na Allah subhanahu wataala a hankalce, na kawo misali wannan. Allah a Qur'ani yana ce mana a amintum man fis sama. Lokacin da kafirai suka tashi magana da manzon Allah, wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min sama. Suka ce ka ce ma Allah naka a kawo a mana ruwan duwatsu daga sama. Me yasa ba su ce daga ƙasa ba? Saboda su ma sun san cewa yana ina? Yana sama. Wannan Qur'ani ayoyi sun yi ishara zuwa ga haka. A hadisi, bari mu kawo hadisi ɗaya. Hadisin wannan baiwa Allah da ke kiwon dabbobi wa wani bawan Allah cikin sahabbai, sakaci ko kuskure ko kaddara sai ɗaya daga cikin ababe na dabbobi, wasu suka ce kyarkeci, sai ya zo. Ko da kyarkecin na ya zo sai ya taho, ya taho, ya taho, yana tahowa sai ya ɗauki ɗaya daga cikin dabbobin, muƙaddara akuyoyi ko awakai ko tumakai, sai ya ɗau ɗaya daga ciki. Yana ɗaukan ɗaya daga ciki sai ya gudu da ita, ba za ta iya kwatowa ba, kura ko kyarkeci. Ko da ta dawo ta ba mai gidanta labari, sai ta ce dabbobin nan fa mun naje kiwo yau, amma kura ko kyarkeci ta zo ta ɗauke guda ɗaya ta cinye kawai, sai gaura mata mari. Ya za ki bari haka ya faru? Ya za ba za ta bari ya faru ba? To bin kurar za ta yi ta faɗa da ita. Abin da ya kuma sai ya ji bai kyauta ba, don ko shi ne aka yi hakan ba abin da zai iya. Sai ya ce zo mu je, na san me zan yi. Ya dan yi nadama abin da ya aikata na gaura mata mari da yi. Sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan baiwa ta ce, kaji kaji abin da ya faru, to ina so in yanta ta, shine na zo in faɗan ma saboda in kankare laifin da ne na marinta da na yi. Sai manzo Allah ya ce kafin ka yanta ta bara mata tambaya. Sai ya tambaye ta, manzo Allah ya ce da ita aina Allah, wai aina Allah yake? Qalat fi sama, tace Allah yana sama. Sai manzo Allah sai ce wa man ana, ni kuma wane ne? Sai ta ce anta rasulullah. Manzo Allah sai ya kalle shi ya ce a atikaha fa innaha mu'minatun, yanta ta yanzu mummuna ce, mutuniyar kirki ce, ta san me take yi, baiwa ce, ta tashi da cewa Allah yana sama. Da haka a hankalce ko muna in hali ya kai hali, mutum ina yake kallo ce ya Allah. In mutum zai yi addu'a ya yake yi, me yasa bai yin haka? Sai ya haka. Wasu ma in addu'a ta kai addu'a, damuwa ta kai damuwa, haka suke. Ko ba irin a kawo da yawa, Allah ya sauko mana shi da yawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita kan al'arshi daidaito wanda ya dace da shi. A cikin abubuwan da littattafai da abubuwa suka tabbatar, al'arshin Allah yana daga cikin mafiya girman halittan Allah, al'arshi. To amma kursiyin Allah, Allah ya faɗa mana Qur'ani ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wannan sammai bakwai da aka ba da labari na zuwa ƙasai bakwai, shi kuma kursiyi shi kuma ya wuce girman su gaba ɗaya.
To kaga yanzu daga nan kwakwalwar mutum kawai za ta ci birki ne kawai, ta yi imani ta sallama kawai, kai ya je inda ma ba zai iya ba. Ko ba haka ba? Allah ya ba mana duniya yanzu faɗin ƙasar Najeriya, duk wanda yake so ya gane Najeriya tana da girma, ya wari rana ɗaya ya ce daga yau ɗin nan, ko ya wari wata ɗaya ya ce so nake duk wata jiha ta Najeriya sai na je, ko da ban zauna na kwana ɗaya ba, kawai in je a ce nan shine Bauchi, in wuce a ce Jigawa ce nan, nan Yobe, nan kaza. Mu gani a kwana nawa zaka zagaye Najeriya. Kawai je ka dan mata wannan yawon, kar ka tsaya una ko ina, duk inda ka je a ce nan kai makin ka ce na je state kaza, na je state kaza, ka kwana nawa zaka yi? To sai ka dawo ka ga, to sai kuma ka ce mana zaka yi na Afirka gaba ɗaya, sai ka ce to zaka yi na Najeriya gaba ɗaya. Za ka yi cewa aiki ne wato ja ne ba baki ne ma aikin wannan ya wuce ja. Ballan ka ce zaka kewaye duniya, kana so kowace ƙasa sai ka je, kuma kowane state sai ka je. Sai ka ɗauko dala ba gamo kenan, wannan aiki babba kenan. To wannan duniya ma ta mu kenan. Ballan abin nan duk ka gama wannan abin da kake, kuma ka san abin da lissafi ya tabbatar, in ka kasa duniya gida 100, to yawon da kai kayi yawo ne a kaso kusan 29 ko abin da ya kamata haka. Dan sun ce duniya tana da kaso 29 cikin 71 ne na ruwa, ruwa yana da 71, haka suke cewa. Kuma ko ka kalli yanzu zanen duniya yadda aka zana, za ka fahimci haka. Tekunan da muke da su tafka tafka ɗin nan suna da girman da in ka ɗau yanzu Afirka ka je da ita tsakiyar wata tekun ka sake ta, nutsewa za ta yi ciki. Ba fa Najeriya ba, Afirka dukanta. Allah abin mai abin shi kawai, ka sallama ka yi imani kai abin da Allah ya ce, ka zauna lafiya. Amma kana yin wasa kai abin da kake so, ran da kuka haɗu da Allah ka sani ba ka da hujja. Kotun Allah ba irin ta duniya ba ce. A nan ana yin ciwa-ciwa, ana siyan alkali da lauya. A can lahira alƙadi huwa Allah, alƙalin da ke hukunci Allah ne, ba lauyoyi a can. Kai za ka yi magana da kanka ka kare kanka, ba wani lauya da za ka ɗauka. Bal na ka ce ka wanda yake wani mala'ika ya iya zance zai mala'ika ma me zai ma shi? Da haka mu kula. Ubangiji ya ce wa sakhara shamsa wal qamara, Allah ya hore rana da wata. Kamar ya hore su, kullum rana za ta fito ta yi haka, wata a kwana 28 zai kewaya. Ta yaya yake kewayawa? Yana kewayawa ta hanyar girma da raguwar girma. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والشمس تجري لا مستقر لها والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل. Wata yana da masaukai, ɗaya ga wata akwai inda ya tsaya, girman shi akwai inda ya tsaya, biyu ga wata ya motsa, girman shi ya karu, uku ga wata, huɗu ga wata, yana manazil hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya zato kaman icen dabino wanda yake busasshe ya daɗe ya tankware ya yi lankwasa din yanda wata yake yaka. Allah ya hore su suna mana aiki. Aka samu waɗanda ke bautar su. Allah ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shams wala lil-qamar. Kada ku sujada wa rana ga wata, su halittu ne, akwai wanda ya halicce su. Shi wanda ya halicce su din wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku sujada ga Allah da ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai shi kuke bauta ma, wato wannan halittun duka na shi ne. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi halicci komai. Duk wanda ya ce ma akwai wanda ya halitta, ka ce ya nuna aruni, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu, a nuna me suka halitta, a nuna me suka halitta. Ba abin da suka, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun am lahum sullamun yastami'una fi falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. Annabi Ibrahim a zamanin shi yana so ya kafa hujja wa mutanen shi, sai isko cewa suna bautan gumaka. Isqala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qawmaka fi dhalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dhalin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
To yanzu tun da ka barranta, me zaka yi? Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min mushrikin. Yace ba zan bauta ma kowa ba yanzu, wanda ya halicci sammai da kasai da halittun cikin su shi zan bauta ma. Wa hajjahu qawm, mutane suka ce dan me zaka yaga, wani dalili, ina hujja? Yace atuhajjuni fillahi wa qad hadani. Bilkisu da ake cewa mai gadon zinari, zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam, al-huda huda ya zai ba labari, ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. Allah ya ce to kada a bauta wa kowaɗanne daga cikin waɗannan aba. Manzo Allah ya ce idan asbahi ta yi aka yi sallah ta asbahi, rana ga ta nan tana dagowa, ko nafila kake so ka yi a daidai wannan lokacin ka kai, saboda rana tana dagowa akwai masu bauta mata a lokacin, kan ma kai koyi da su, ka bari sai ta gama fitowar ta, in za ka yi sallah walaha ne sai ka yi. Ubangiji ya ce kullum ya jiri, kowanne daga cikin su ya jiri yana gudana li ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci wanda yake abun ambato sananne a wurin Allah. Rana, malamai sun tattauna, malaman ilimin falaki kamar ƙungiyar NASA haka da ire-iren su, rana wai tana tafiya ko ba ta tafiya? Rana su a lissafin su da suka yi na farko farkon bincike sun ce rana a tsaye take wuri ɗaya, amma akwai wasu duniyoyi guda bakwai. Daga bisani suka bincika suka ce sun kai tara, daga bisani suka bincika suka ce sun gano guda 13 ne. To yanzu suna ta bincike, suna ta gano wasu wasu wasu, abinda ake kira solar panel, solar system. Wannan solar system din in ka hada shi akwai abinda suke kira galaxy. Wannan galaxy din wani ilimi ne wanda yake in mutum ya shige shi, in ba boko ya ba misali, za ka ana faɗi ko ka za ka ji ba ta ɗaukar magana abin da ake. Misali, duniyar mu tana kewaye rana ne, rana ita tana tsaye wuri ɗaya ne, amma akwai duniya guda tara a matakin farko da suka yi magana waɗanda suna zagaye rana ne. Kuma zagayen da suke ma rana kala biyu ne. Akwai zagaye na su zagayo ta haka shekara ɗaya kenan, sannan lokacin da suke zagayawa kuma akwai wani rotation da suke wanda shi ke bada 24 hours a kowace duniya. Zagaye biyu kenan, suna zagaye a karan kansu kuma suna zagaye rana, zagaye na biyu. Duniyar farko wacce take kusa da rana ita ce Mercury, wannan tana zagayewa a kwanaki 80 ko 81 ko da biyu haka. Sai duniya ta biyu Venus, sai duniyar mu ta uku ita ce Earth. My eyes may just see under nine planets ko abin da ya kama da haka suke faɗan mana a boko. Guda tara in ka faɗi su haka zaka gan su kowaɗanne suna kewayawa. Mu tamu duniyar tana da tauraro, tana da wata guda ɗaya ne ko wanda yana kewayawa a kwanaki 28. Rana ita kuma tana ba duniya haske a yanayi guda ɗaya ɗaya har guda 180 ne. Ma'ana in ka raba rana a shekara fitowar da take yi, in ka ɗauka tun daga Almuharram, inda za ka dinga samun na'ura ko biro kana rubuta, za ka tana fitowa ne a ƙofofi guda 180 take fitowa. In ta fito daga haka a wata 6 za ta yi haka ta koma can, ma'ana tun tana fitowa daga can tana yin haka, za ta dawo tana yin nan haka har ta fito rana ɗaya ta gitta ta tsakiyar duniya. Za ku tuna cewa a lissafi na kalanda Saudiya sun ce su suna da lissafi guda biyu a shekara. Duk shekara akwai ranaku biyu wanda rana ke wucewa ta tsakiyar Ka'aba. Ai kun san wannan lissafin ko ba tare muke tafiya ba? Na ga kun yi shiru ne. Ko ba haka bane? So biyu ne a shekara rana take gittawa ta tsakiyar Ka'aba katkat. An kana so ka gina masallaci, kuna so ku yi masallaci, kun rasa ina alƙibla take, to ku je ku nemo kalanda. Kowace shekara suna sawa rana kaza, ƙarfe kaza da minti kaza daidai shine rana za ta tsaya a tsakiyan kan Ka'aba take tsayawa a wannan lokacin. To duk inda kake an ka kalli rana ka sani kawai masallacin ku saita nan ne saitan alƙibla, ba kuskure. So biyu yake faruwa a shekara. Na je inda kaman ba tare muke ba, bara kada in jefa kaina ni ma cikin inda wannan. Amma wannan ilimi ne wanda yake da shi Turawa suke musulunta. Wasu masu duk baturan da zai je sama galibi in ya dawo sai dai inadi. Me ma'ana inad? Girman kai, taurin kai ya hana shi musulunta, amma sai ya gano abin da in ya dawo ya kamata ya musulunta, ya gane cewa musulunci gaskiya ne. A cikin ababen da suka tabbata a tarihi akwai waɗanda suka je da suka je a sama sun ji ana kiran sallah, akwai waɗanda suka je sun ji ana kiran sallah, mai kiran sallan sun gan shi daga nesa da kaya irin na kaya na mutanen ƙasar waje Saudiya, da rawani irin na mutanen Saudiya, kalmomin iri ɗaya ba bambanci.
Sun gani ababe da yawa waɗanda in mutum ya shiga littafin bincike na abubuwan da suka faru tarihin duniya zai ga waɗannan abubuwan. To amma wannan shi imani a wurin Allah yake, Allah yana ba da shi ga wanda ya so ne. Abin nan naka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kullun yajri li ajalin musamma, da haka kowanne yana gudana ne zuwa ga wani lokaci abin ambato sananne. In lokacin yayi ya daina aiki. Rana akwai lokacin da daga ranan ba za ta ƙara aiki ba. Wani rana ne? Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranan da wasu sashi na ayoyin Ubangijinka za su bayyana, shine rana a madadin ta fito ta gabas. Kamar yanzu misali gobe, ba gobe ne zai faru ba. Kamar misali gobe da safe kowa zai fito kasuwa, da masu yin sammako ɗin nan, kowa in ya fito sai a ga rana ta kullo ta yamma kawai tana ɗagowa, ga tana tawowa. Daga ranar duk wanda ke duniya ko me za ka yi ka aikata, Allah ba zai ƙara yafe ma kowa ba. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl. Duk mutumin da da bai yi imani ba, in sai da ya ga wannan ranar ta fito ne sannan yadda Allah ɗaya, Allah bai yadda ba, ba zai ansa ba. Aw kasabat fi imaniha khairan, kuma wannan lokacin yana nan zuwa, kuma ma ya kusa. Dan alamomin da ke nuna ya kusa din alamomi ne yanzu guda bakwai suka rage ko abin da ya kamata haka. In suka zo to sai ku shirya, lokacin mu mun tafi dai. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, suna da tafiya da suke da lissafi. Ba a Ubangiji subhanahu idza ash-shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-jibalu suyirat wa idza al-isharu uttilat wa idza in an zo nan wajen tashin kiyama ya zo. In kika ga wannan abin ya faru, abin nan kalla idza barika al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Wannan abin ya faru, ya qulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. In wannan abin ya faru, dan adam zai ce ina wurin gudu yau? Kalla, ya ce la wazara, ba wurin gudu, ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Sai dai a tabbata, a tafi wurin da za a tabbata yanzu zuwa wajen Ubangiji. Ya Allah, in mun zo me kake so mu zo mu yi, me za a yi in mun zo? Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara. Abin da ka aikata da wanda kake aikata duk sai an baka labarin shi. To ya Allah, waye ya san wannan labarin da zai ba da? Ni ne zan ba da koko balil insanu ala nafsihi basira? Ai kowa ya san me ya aikata, kowa ya san me ya aikata. Walau alqa ma'azira, ko da ka dinga kawo an zai, wallahi Allah abin da yasa ban yi ba, liman ne ranan, wallahi ladan ne ranan. Ya me yasa baka karanta Qur'ani ba? Wallahi na ga sun kwashe Qur'anan masallacin ne, wallahi ba ka koma gida ba, a gida ma ban da Qur'ani. A akwai ma, wallahi na ɗauka matata za ta, walau alqa ma'azira, ko da ya kawo hanzari ba zan ansa ba. Abinda ka jinkirta baka aikata ba na alkhairi, ka bari lokacin ya wuce haka na a banza, ka yi asarar lokacin ka. Allah dai ya baka shi kyauta dan ka more shi ne. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yudabbiru al'amra, Ubangiji yana jujjuya al'amura, yana gudanar da al'amura. Allah cikin tadbirul amri nashi sai ya jarabce ni mu zo mu karatu a nan da ku, sai kuma ya jarabce ku ku zauna mu karatu da ku. A lokacin da yanzu wasu ya jarabce su jarabawa da shedan kuma ya ribaci zukatansu, su kuma sun yi wasu wajajen can daban. Yudabbiru al'amra, lokacin da muke zaune a nan, Ubangiji subhanahu wataala tsarin shi da ilimin shi ba ya taskata a nan ba ne kawai. Duk duniya gaba ɗaya Ubangiji yana kula da kowa me yake aikatawa. Ba duniya ba, sama da ƙasa da ko'ina, duk a ilimin Allah muke. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda suke yana tare da su. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyama, ran tashin kiyama Allah ya ba mu labarin abin da muka aikata, me ke zuciyarka, me ayyukanka suka tabbatar na aiki na zahiri. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kullu yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat. Sannan Allah yana bayanin ayoyin Qur'ani filla filla, daki daki. In ana ma bayanin ayoyin Al-Qur'ani zaka ji zuciyarka tana karɓa, saboda wanda ya halicci zuciyar shine yake magana. Qur'ani shine littafin da ittifaqan an yadda ana biya shi zaka ji yana shiga direct, kai tsaye zaka ji yana shiga, saboda wanda yake magana shine wanda ya halicci ruhinka. Ruhin nan kuma daga wurin Allah yake, gangan jikinka daga ƙasa take ita kuma. Da haka an wannan ruhin naka ya zanto ana faɗan ma saƙon ruhi, dan Qur'ani shi ma ruhi ake kiran shi aiko. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran Nahdi bihi man nasha min ibadina. Zaka da ana biya mutum Qur'ani, zaka ji saƙon kai tsaye da an faɗi, zaka ji yana shiga. Ubangiji ya ce yufassilu al-ayat, yana bayanin ayoyi filla filla, daki daki. Duk wanda ya ce bai gane Qur'ani ba, da an zo an fara bayani, in dai zuciyar shi na nan niyya mai kyau, zaka yana gane inda ake faɗa, zaka yana fahimtar me ake cewa, saboda saƙon Allah ne. In ba dan horewa da Allah ya ma Qur'ani, wa laqad yassarna al-Qur'ana, duk duniya ba za a samu littafin da zai ban wahalan fahimta irin wannan ba. Amma saboda Allah yana nufin da mu shiga aljanna, sai ya sauwake shi, ya hore shi. Kaga yaro dan shekara 7 a ce ma ya haddace littafin. Ya aka ya haddace? Daga Allah ya haddace. Yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Ubangiji ya ce yufassilu alayati la'allakum. Me yasa Allah yake wannan abin? Ya ce la'allakum, me yiwuwa ku ɗin nan, tuqinuna, za ku sami yaqini, belief, bi liqa'i rabbikum, cewa lallai za a haɗu da Allah. Wannan Allah yana bayanin nan dan ku tabbatar fa za fa a haɗu. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi, ka san fa za a haɗu. Idan an haɗu ya Allah, me zai faru? Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, za a raba littafi ne in an haɗu. Abinda za a yi na farko shine za a raba littattafai. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura wal kutubu yawma idhin tatayaru fi sama. Ranan nan littattafai daga sama za a sako su sahu, wasu suna kamawa, fa mu'kibuha fa mu'khadhuha bil yamin, waɗanda za su ansi nasu da hannun dama, Allah ka sanya mu, waɗanda za su ansi nasu da hannun hagu. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an la yahur. Shi yana tunanin wai ba za a dawo wajen Allah ba ne. Allah ce bala, za a dawo, za a dawo. Ina waɗanda suka tafi, iyayenmu da kakanninmu da kannanmu da ƴaƴanmu can suka tafi. Ya ɗan uwa, Ibn Qayyim yana bayani, yana cewa duk mutum mai hankali mai sauraron Qur'ani da hadisai da wahayi in ana biyawa, ya tambaye kanshi, wai bai taɓa ganin wani mutum karfa ya rasu ba a unguwarsu? Ya aka bai buge mala'ikun ya dawo ba? Ya ce ɗayan biyu ne ko ɗayan uku ne, mai yiwuwa dai in an je can mala'ikun nan sun fi kowa ƙarfi, shi sa har yau ba wanda ya taɓa buge su ya dawo. Ko in ma an duk wanda ya tafi ba zai dawo ba, duk wanda ya tafi ba zai dawo ba, kuma sai ya haɗu da abin da ya aikata, kuma kowa sai ya tafi. Inna ilaina iyabahum, komowansu ya zuwa gare mu ne. In mutum ya mutu, ba wai kabari ake kai shi a ajiye ba kawai, ruhin shi ana tafiyar da shi inda ya dace a tafiyar da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun fahimci karatun da aka yi. Dan na ga dai karatun shekarar da ta wuce ko satin da ya wuce din shi muka daɗa maimaitawa kusan, amma dai yau mun cike ayas, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Za a kira sallah, sai in akwai mai tambaya yi tambaya. Yau muna 27 ko da 8 ga wata. Satin da zai zo na gaba zai zo mana a ranar Lahadi. Mun shiga sabuwar wata. Muna da alkawarin da muka ɗauka wa kanmu na za mu dinga ba da gudunmawa a dukkan ƙarshen wata, wanda da shi ne ake wasu hidindimu na wannan aiki da ake yi na Allah. Alhamdulillah, mun gama. Satin da ya wuce.